Wani muna gani kamar daga cikinsu abin da wani bi 'yan ƙasa suke ta mamaki akan shine akwai waɗanda tsohon abokan hulɗa ne, waɗanda tare da su aka yi ta rubda ciki da dukiyar ƙasa a wancan zamanin, kuma yanzu suna nan sun dawo. Ana cewa an yaku koko akwai wani mataki da kuka ɗauka na kare dukiyar ƙasa duk da za ku ci gaba da hulɗa da su?
Wanda ni gayi shine zancen da ni gayi, wanda duk ga ya komo hanya ga da mun ka bi, hanyar gaskiya da Allah ya kama muna, mun kai wata 12, duk abin da an ka yi lisahi ya faru gare mu bai faru ba da ikon Allah. Hanyar nan ba za mu sakinta ba. Komowar da ka yi yanzu shari'a namu ne, ga abin da 'yan ƙasa zai unhwana su shi za ka yi. In ka ji kana iya tsayawa, ka tsaya. In ka ji ba ka iya tahiya bisa kai ga wannan shari'a ba, ka tahiyar ka. Shi ne na gayi gari da yawa ma ya bai cin kanshi.
Insha Allah. Dangance da harkokin diplomasiya, mun sani cewa washe garin juyin mulki da aka yi a nan Nijar, wanda ku ne jagoran al'amarin gabaki ɗaya, an samu takon saƙa da dama a tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Benin. Wai menene gaskiyan wannan lamari na rikita-rikitan da aka ta yi tsawon shekara guda an kasa a fahimci juna?
To, shi kasan lamari na duniya sai a hankali. Abinda duk ga ba a ɗoka cikin nutsuwa ba, cikin kwanciyar hankali, in an ɗauke shi mataki cikin son rai, cikin fusata, to ba za a nasara ba. Aikin asha kawai za a yi. Menene maharin wannan kucece-kucece? Da mun kai juyin milki, ECOWAS sun taru ƙasashe Abuja, sun ka ɗauki doka ko ta sa muna takunkumi. Benin, shugaban ƙasar Benin daga can Abuja bai ma yi jira ya komo gida ba, ya ce takunkumin nan a sa shi. Motocin da sun kai lodi, waɗansu suna bakin teku, wasu suna bisa gada ta Malanville, ya ce ka a bari kowa ya shigo Nijar ko ya shiga Benin. Waɗanda sun kai lodi can bakin teku a tsare da su, kayan da ba a loda ba kuma ka a loda. Iyaka ya ruhe. Wani lokaci ina ji na taɓa gaya muku, na ce waɗannan mutane iska ma wadda muke sheƙawa, inda suna da izinin tsaida shi da sun tsaida shi. To iska na Allah ne, ba na ɗan adam ba ne. In takaita ma, bayan wannan turawan da mun ka kora daga nan duk a yi ta a ƙare, sai sun ka kewaya, sun ka je sun ka shigo Benin. Yau suna nan duka Benin. Kuma in mun ce sojawa, akwai sojawa 'yan sari kanoce, su ne a Benin. Sai ka ji mutane don su kawo rudani cikin hankali su sa sai su ce a mu mun ce ku zo ku gani in waɗanda sojawa na 'yan ƙasanmu ne kawai, babu na Turai. Koko a na Turai da annan tare da mu masu koya muna ne. Ɗan sari kanoce, ɗan sari kanoce ne, ba zai zowa da tuni haka ba. Tufahi yake sawa na farar fulla, tun da aikin shi sari kanoce ne. To in baka san menene ma'anar sari kanoce ba, ka je ka diba. Ba yaƙi ne ba da ake yi haka da tuni, yaƙi ne na shiga jama'a a canza ra'ayin jama'a don a cuta ma ƙasa.
na yaudara,
Shi suke nan suna yi Benin. Muna da sunan nakinsu, muna da inda sun ka sabka, muna da fasfor ɗinsu, lamba fasfor, muna da garuruwan da suke, shaida ne, ba jita-jita ba ne. Muna da cikakken rahoto bisa kai gare su. Suna nan cikin Benin, suna cikin Najeriya. Akwai wani, ina baku sunan shi, ana ce mishi Toma, ya yi zama nan jaka da Faransa da tana nan. Toma Gliozo ake ce mishi, ɗan ƙasar Faransa ne. Nan sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, ɗan sari kanoce ne. Toma Gliozo yau da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya. Waɗanga da sun ka gudu da accan 'yan ƙasar Niger da accan suna kumbiya kumbiya, wannan kullum tare suke. Muna sane da su, muna dibe da su. Amma akwai ranar ƙin dillanci.
Haka ne. Kenan dama dan saboda su waɗanga 'yan sarar kanoƙen sun tattaru Benin ne, su ko suke kawakan dole sai an buɗe iyaka su shigo koya ne.
To, mu abin da muke tambayar kanmu, 'yan Benin sun ɗauki zancen ga da mun ka yi musu da mahimmanci, su tambaye mu hujja, mu kai hujja mu gwada musu, koko yawo suke so su yi da hankalinmu? Da ba mu samu amsa wannan ba, sai muka ce to iyakar ga mu bar ta ruhe. Su ECOWAS sun ce a buɗe, me mu mun ce iyakan nan ka a buɗe ta, a bar ta ruhe sai lokaci ya yi da za su tsayawa su saurari abin da muke gaya musu. Mu abin da mun ka cinkaya, ba mu ba, su da kansu ba zai barin su ba.